Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniya da wasanni daga nan BBC. Komai tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a 2019 zai fara mai da hankali a kai idan aka zaɓe shi, za ku ji daga bakin Atiku Abubakar. An yankewa mutumin da shi kaɗai ya rage a raye cikin waɗanda ake zargin sun kai hari a Paris hukuncin ɗaurin shekaru 20 saboda yunƙurin aikata kisa. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma mai neman jam'iyyar adawa ta PDP ta tsaida shi takara, Alhaji Atiku Abubakar, ya yi zargin cewa gwamnatin Najeriya ta gaza wajen yaƙi da 'yan ƙungiyar Boko Haram. Atiku Abubakar ya kuma ce zai gudanar da bincike akan duk waɗanda ake zargi da aikata rashawa a gwamnati mai ci. Jimmy Saleh ya tambaye shi ko mai yasa yake ganin zai iya magance matsalar cin hanci idan 'yan Najeriya suka zaɓe shi a baɗi.
Dan dai 'yan Najeriya za su iya tunawa cewa gwamnatinmu mu muka kafa wannan ma'aikata da ake cewa EFCC, kuma ni musamman na samo mata kuɗaɗen da za ta fara aiki da shi domin yaƙi da cin hanci da rashawa. To kuma ba irin binciken da ba a yi mini ba, ba irin tona ni ba a da ba a yi.
Kwanaki akwai wani kamfanin ka Intels a Lagos wanda aka samu matsala, kun ƙi kusa kuɗi a cikin asusu na bai ɗaya da gwamnati ta ce a sa, har aka ɗan tsaye da kamfanin. Me za ka ce a game da wannan?
Na ɗaya dai, ba ni cikin management na jam'iyyar.
Ya, amma kana da hannun jari matuƙa sosai.
Ina da hannun jari. I mean, don haka abin da za ka lura a nan, abin da kamfani su suka faɗa mini lokacin da suka samu wannan aiki da kuma contract da suka yi signing da gwamnati, shine kuɗin nan za a raba shi kashi uku. Na ɗaya za a ba NPA kuɗinta, na biyu za a biya banki kuɗin da aka karɓa aka yi ayyukan nan, abin da ya ragu shine sai kuma a ba kamfani. To yanzu da gwamnatin nan ta zo sai ta ce a haɗa duka kuɗaɗen gaba a asusu gaba ɗaya.
A sa asusu na bai. Eh, me yasa baka ce wa kamfanin ga sabon ka'ida daga ga sabuwar ka'ida daga gwamnati a yi biyayya ba?
A to ai ni bani cikin management, ni shareholder ne. Management ne su suke da wannan yanci su ɗauki decision da ya kamata, kuma decision bisa doka da suka yi ko kuma suka abin amince da gwamnati. Ai da wata gwamnati suka yi ko?
Wasu suna ganin akwai wasu shafafu da mai a wannan gwamnati ta Buhari waɗanda ko da maganar cin hanci da rashawa ba a matsa musu. Kai, me ra'ayinka game da haka?
Eh to, akwai watakila akwai gaskiya cikin wannan, tunda akwai waɗansu ana ji ana gani suna waɗansu abubuwa wanda bai dace ba kuma bai bi ƙa'ida ba, amma kuma gwamnati bata ce komai kuma bata yi musu komai ba.
In Allah ya baka nasara a wannan zaɓen, za ka binciki irin waɗannan mutane, za ka binciki gwamnatin Buhari?
Wallahi ba wani wanda ba zan bincika ba.
Har Buhari da kansa?
A'a, duk wani dai wanda aka kawo wata a ƙara a kan shi.
Menene za ka fara mai da hankali a kai in a rantsar da kai, in Allah ya baka nasara ka zama shugaban kasa, wani abu ne na farko da za ka fara mai da hankali a kai?
Samuwa matasa aiki.
Ina maganar Boko Haram?
Boko Haram yana ciki, shine security ko tsaro.
Eh, tsaro.
Eh, Boko Haram yana ciki, Boko Haram na ciki, kuma economy na ciki.
Ka gamsu da yadda ake yaƙi da Boko Haram ɗin yanzu?
Ba laifi. Ba laifi, amma har yanzu yaya za a ce ƙasa kamar Najeriya, ka tuna lokacin da muka yi yaƙin Biafra, wata 30 muka gama da Biafra.
To menene za ka yi da ya bambanta da abin da Buhari yake?
Sai na je na ga me ke faruwa, me ya faru, me ya sa aka yi shekara 8 yaran nan ba a gama wannan yaƙin ba.
Kana ganin akwai gazawa kenan ta gwamnati?
Akwai gazawa mana, akwai gazawa. Ai ba san sojojinmu da gazawa ba.
To madalla, za ku iya jin cikakke hirar da Alhaji Atiku Abubakar a shirinmu na Gane Mana Hanya na ranar Asabar. Za ku iya samun wasu labaran kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula.
Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. 'Yan sanda a birnin Toronto na Canada sun ce wata farar motar ɗaukar kaya ta kaɗe kusan gwamman mutane da ke tafiya a gefen titi. Shaidu sun ce akalla mutane biyu ne suka mutu, sannan wasu da dama suka jikkata. 'Yan sanda sun kuma kama wanda ake zargin shine direban motar. Ba a sani ba ko al'amarin hatsari ne ko kuma wani abu ne da aka kitsa shi da gangan. Firaministan Armenia Serzh Sargsyan ya sauka daga kan mukaminsa bayan an shafe kwanaki ana zanga-zanga akan titi. Ya dai bayyana cewa ya yi kuskuren makalewa akan mulki bayan kammala wa'adinsa na biyu a matsayin shugaban ƙasa. Ya ce akwai hanyoyi da dama wajen warware rikicin siyasar ƙasar da ake ciki, amma ba zai kasance a cikin kowace ɗaya ba. Majiyoyi a ƙungiyar 'yan tawayen Houthi a Yemen sun ce an kashe ɗaya daga cikin manyan 'yan ƙungiyar, Saleh wato Al-Samad, a wani harin da gamayyar sojojin da Saudiya ke jagoranta ta kai ta sama. Wani harin saman da aka kai a arewacin Yemen ɗin kuma ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 20 da jikkatar mutane 30 a wajen wani biki. A nan Birtaniya kuwa, Yarima William da matarsa sun bar asibiti a nan London bayan da mai ɗakin nasa ta haifi ɗanta namiji na uku a safiyar yau. Jaririn dai shine na biyar a layin masu jiran sarauta. Masu fatan alheri sun ta yi wa iyalin Yarima William tafi a gaban 'yan jaridu kafin su bar asibitin zuwa gida. An sami mutumin da shi kaɗai ya rage a raye cikin waɗanda suka kai harin da aka kai a Paris a shekarar ta 2015, wato Salah Abdeslam, da laifin yunkurin yin kisa a lokacin wata musayar wuta da ta kai ga kama shi a Belgium. An yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari. Yanzu haka kuma yana jiran wata shari'ar game da rawar da ya taka a hare-haren da aka kai a Paris. Ga Haruna Shehu Marabar Jos da ƙarin bayani.
Lauyoyi masu kare Salah Abdeslam sun yi sammako a kotun tare da 'yan uwan wasu daga cikin mutanen da suka halaka a hare-haren.
Kasancewar mu a nan tana da mahimmanci matuƙa, saboda dukan waɗanda lamarin ya shafa suna da 'yancin sanin gaskiya, a kuma yi musu adalci.
To sai dai Salah Abdeslam ya ƙi halartar zaman kotun na yau. Ya bayyana a ranar da aka soma shari'ar. A lokacin ya ƙi ya tashi tsaye domin girmama alƙali, ya kuma ƙi ya ba kotun haɗin kai. Shari'ar ta mai da hankali ne akan musayar wutar da aka yi a Brussels lokacin da 'yan sandan Belgium suka ritsa da Abdulsalam ɗin a karan farko. Ya samu ya silale kafin a kama shi 'yan kwanaki bayan haka. A yau kotu ta same shi tare da wani abokin yinsa da laifin shiga ƙungiyar ta'addanci da kuma yunƙurin halaka 'yan sandan Belgium. An yi masa hukunci mafi tsanani na ɗaurin shekara 20.
Hukunci ne da ƙarara yake nuni da irin halayyar da mutanen suka nuna da kuma munin hare-haren Paris da Brussels.
Kotun ta ce Abdulsalam ɗin ya rubuta wa mahaifiyarsa wasiƙa inda ya ce Allah ya zaɓe ni a tsakanin bayinsa, don haka dole in yaƙi maƙiyan Allah tun da ƙarfina. Ya kuma ce ɗan uwansa wanda yana ɗaya daga cikin maharan Paris gwarzon musulunci ne. Lauyansa ya ce zai duba yiwuwar ɗaukaka ƙara. To amma ko ya yi hakan ko kada ya yi, har yanzu Salah Abdeslam ɗin yana fuskantar wata shari'ar a Faransa inda ake zarginsa da taimakawa maharan Paris da kuma yin watsi da rigar bama-bamansa da ta ƙi tarwatsewa.
To madalla, a fagen wasanni kuma, a ci gaba da gasar Premier League ta nan Ingila, yanzu haka ana fafatawa tsakanin Everton da Newcastle. Kawo yanzu dai Everton ɗin na da ɗaya, Newcastle na nema. Everton dai bata yi nasara ba a wasannin ta uku na baya-bayan nan. Ita ma kuma Newcastle tana da tabbacin cewa za ta ci gaba da kasancewa a gasar ta Premier a kakar wasannin baɗi. Muhammad Salah na Liverpool kuwa ya samu kyautar gwarzon ɗan wasan shekara a wata ƙuri'a da 'yan wansa 'yan wasan Premier League suka kaɗa masa. Ɗan wasan gaban na Masar, wanda ya zira ƙwallaye 31 a kakar wasannin bana, ya karɓi kyautar ne a gurin bikin ƙungiyar ƙwararrun 'yan wasan ƙwallon ƙafa da aka yi a daren jiya. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan ga baki ɗayansa. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.